بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. To kafin mu shiga cikin karatu, alhamdulillah yau Allah ya azurta mu da ziyarar wasu daga cikin manya-manyan bayin Allah. Allah ya kawo mana wani babban sharifi, maɗaukaki, Sharif Ibrahim Katsina. Allah ya kawo mana shi ziyara musamman, ya taso daga birnin Abuja don ya zo ya halarci wannan karatu. Wato yana daga cikin irin mutanen nan da Shehu na Shehu Al-Harazimi yakan ce a cikin mutane na za ku ga akwai waɗanda suke manyan mazaje ne a cikin sha'anin rayuwar duniya, masana ilimin boko riƙaƙƙu. Ya ce amma kuma wannan riga ce Allah ya lulluɓe su da ita, a haƙiƙa ba 'yan boko ba ne kuma ba 'yan duniya ba ne. Da yawa daga cikin almajiransa shehu yakan faɗi haka. To kullum na ga Sharu Ibrahim Katsina sai wannan magana ta dawo mu, waɗanda an kai nesa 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 a cikin sha'anin gwamnati, amma kuma kullum shugaba shine abin duban da'iman ne, da'iman da'iman wa abada. Wannan sai karamci na Allah. To bisa wannan baiwa yau Allah ya ɗauko shi ya kawo mana shi, ya zo ne kawai don yau a yi wannan zama da shi ya koma inda ya fito. To Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya taho da tawaga ta masoya wanda a cikin manya-manyan shehunan Katsina muna tare da ɗaya daga cikin tawagan nan ta Sharif, sai di Malam Bashir, wanda kusan yana cikin daga cikin shugabanni waɗanda suke riƙe da jagorancin sha'anin ɗariƙan nan tamu a cikin jihar Katsina ɓangaren Dutsen Ma. To Allah ya saka masa alkhairi, da Shehu Malam Ala da kuma injiniya da kuma garkuwan mahaddata Alƙur'ani. Haka suka ɗauko wannan tawaga suka kawo mana ziyara ta'aziman li rasulillahi. Wannan sun zo ne dan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama shi shugaba an kajin gina da shi, dama haka Allah yi shi, shi yasa ya sa masa suna Annabiyul Ummiyu. Dan kajin gina da Annabi, abin da a mafarki baka taba zaton zaka haɗu da shi ba ya haɗu da shi. To kaga yanzu ba dan manzon Allah ba, yanzu an ce ka je inda Sharu Ibrahim yake ba za ka iya zuwa ba. Dan an ce ka je inda yake ma ke so nake in ganshi ba za ka ganshi ba. Amma saboda girman shugaba, shi ma yau gashi ya zo ya zauna a ƙofar manzon Allah, yana so ya ji zancen shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kaji matsayin manzon Allah malam. Shine nake faɗa sanda muka je Madina. Malam, in kaga ƙofar nan wallahi sai ka faɗi. Kofar nan ta shugaba, sai dai ka ji kafarka tana wani abu malam, tsugunawa za ka yi, sai ka ga in kwanciya ma kai baka biya haƙƙin gurin ba. To haka shugaba yake sallallahu alaihi wasallam. To duka waɗanda suka jingina da shi sun rabauta da arzikin duniya da lahira. To muna godiya ga wannan sharifi da ya kawo mana wannan ziyara, yadda ya zo lafiya Allah ka mai da shi lafiya. Wannan kujera da yake kanta ta aiki, to Allah isa ya gama da ita lafiya, bijahi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanzu ga mun shiga sabon fasali. Kamar da yadda aka sani, muna cikin wani rintsi a cikin karatun Ashafa. Muna cikin wata nahiya ta ainihin wato Bayani kan kare martaban manzo Allah, wanda alƙali Iyal yana cewa wannan kusan shine sirri kuma shine dalilin da yasa mai littafin Ashafa gaba ɗaya. To Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma kafin nan, alhamdulillah, je mun yi addu'a da khalifa, Allah ya dawo mana da shi gida lafiya. To kuma ajiyan ma ikon Allah, Allah ya dawo mana da shi gida. To muna godiyar Allah. Ya kuma ce in gaishe da ahalin Ashafa ga baki ɗaya, gaida 'yan wannan makaranta da dukkan ahalin zawiya baki ɗaya. Wataƙila na zaton saboda nauyin gajiya da sauransu shine ba a samu an fito ba. To amma duka yana gaishe mu baki ɗaya. Allah Ubangiji yadda ya kai shi, Allah ya sake maimaita masa, ya kuma maimaita mana baki ɗaya. Wanda duk suka je, Allah ya mai da su, wanda ba su je ba ma Allah ya kai su. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To muna cikin fasali wanda sabon fasali yau za a shiga. Na'am.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في تحقيق القول في إكفار المتأولين.
To yanzu za a yi magana a cikin alƙali ce zai ƙoƙarin kawo tabbatar da magana a cikin su muta'awwili na masu 'yan tawili, masu kawo fahimce-fahimce iri-iri, masu kawo abubuwa iri-iri a cikin addini, da cewa kuma wannan abin da suke kawowa ya ratse wa shari'a ta manzon Allah. To kafirai ne ko ba kafirai ba ne? To za a tabbatar da magana akan alƙali ili ke cewa a ce kafirai ne za a kawo hujjoji, ba kafirai ba ne za a kawo hujjoji.
قد ذكرنا مذاهب السلف في إكفار أصحاب البدع والأهواء المتأولين.
Mun ambata, in ji alƙali Iyad, mun faɗi mazhabar magabatan ƙwarai. In an ce a salaf, ana nufin sahabban manzon Allah fake da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Wannan zamanan guda uku, to su ne magabata na ƙwarai, waɗanda su ana jiyo ƙanshin zamanin nubuwa malam. A lokacin za ka ji ana da wane da wane, wane ne ya fi daraja ne? Ce a wane ya fi wane. Me yasa? Shi wane ya taɓa ganin sahabban annabi guda uku, shi ko wane ai sahabi ɗaya ya taɓa gani, ya mun yadda ya fi shi daraja a gun Allah. Wanda fa iga annabi fa da shi ake abin nan. A cikin su wannan salaf akwai wanda martabarsa da ike lissafawa da ita, ya taɓa ganin Sayyidina Abdullahi dan Umar ta baya ina sallah sau ɗaya tak ya taɓa ganinsa. To kaga wanda suka ga shugaba kenan ma. Wannan zati ganinsa tserewa tunani ne. Ka taɓa ganin annabi ra'ayil aina a wannan rayuwar? To wannan matsayinka na musamman ne. Wanda Allah iyadda ya ga manzon Allah a filin duniyan nan, sanda yake Madina, yake a Maka, yake rayuwarsa ta wannan shekara 63 da yayi, to wannan ba a kwatanta kowa da shi a matsayi, saboda wannan ganin ba abu ne na wasa ba. Wannan zatin da Ubangiji yake rantsewa da rayuwar da wannan zatin zai yi, yake rantsewa da garin da wannan zatin yake, ya ce in kuma ya tashi daga wannan garin yanzu ba da garin yake rantsewa ba, ya koma garin da zatin ya sake komawa. To a ce Allah ya ma gamdakatar ka taba ganinsa, to wannan arziki ya isa. To saboda haka su ake kira salaf, wanda za ka ga sahabbai an yi zamanin da sun dawo ba su da yawa a duniya. An zo zamanin da an tabbatar waɗanda suka ga zatin annabi su 10 ne a duniya kacal. Sai ka ga mutum 100,000 sun taso, buƙata a zo a sa shi a gan shi kurin. Ya taba ganin annabi, to a zo a gan shi, ya zauna da shugaba. Ka duba Sa'abu Dufaili. Sa'abu Dufaili ba dogon zama suka yi da shugaba ba, kasancewar su suna da ƙananan shekaru, shugaba ya kusa yin wafati, sun ga annabi. Malam, sai kaga ƙasa guda an yi tawaga an zo don a gan shi, ko ya yi magana ko kai ya magana, buƙata dai A samu a gan shi ɗin, saboda sahabin manzan Allah ne. To su ne salaf kenan. To suna da matafiya. Mun faɗi, alƙali Iyad ya ce mun faɗi matafiyarsu a cikin kafirtar da ma'abota bid'a. Bid'a shine abin da za a lalibe littafin Allah ba a samu gurin da za a sa wannan abin ba. A lalibe littafin Ubangiji, a lalibe sunnar annabi, ba a ga gurin da za a sa abin ya zauna ba. In dai ba shi da da'am daga littafin Allah, daga sunnan manzon Allah, to wannan kai tsaye sunansa bid'a wannan abu. Amma in abu yana da asali a cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah, to wannan ba bid'a ba ne. Wal ahwa'i, da kuma ma'abota soye-soyen zuciya, ahwa kenan, wanda su kuma ga sunan iri-iri, kowa da irin abin da zai zo da shi. Almuta'awwilina, waɗanda suke masu sakayawa, masu kawo wata magana wacce mai zurfi, in an bi magana sai ta kai mutum zuwa ga halaka.
ممن قال قولا يؤديه مساقه إلى كفر.
Na daga waɗanda suke faɗar wata magana wadda in an ɗauki maganar a zahirinta haka sai ka ga kamar lafiya ce, amma an ka bibiye ta, ka bi ta, ka bi ta, to za ta kai mutum zuwa ƙofar kafirci.
هو إذا وقف عليه لا يقول بما يؤديه قوله إليه.
Amma idan aka kirawo mai maganar aka ce kaga kai ka faɗi maganar kafirci, ya ce a ni ban faɗa ba, ni ba kafirci na faɗa ba. Eh, ce iya abin da na faɗa kan wannan za a tsaya a nan gurin ne. Hatta malaman usulul fiqh suka dinga kai ruwa rana, aka dinga kaiwa da komowa, cewa in ka faɗi magana da zahirin magana za a yi aiki, ko ku a'a hatta ma'anarta ta ƙasa ma za a yi aiki da ita. Kamar misali, mutum ana rigima, a zo a ce wane izagi wannan, ce ba dai ni ba. To kaga da ya ce ba dai ni ba, to sai yanzu a ɗauko a tsaya iya nan ko a ci gaba da bin zaren maganar. In an tsaya iya nan shi kenan. In ko za a bin ban magana yanzu, wannan zagin da ka ɗauko shi ya ɗauka ya danƙara maka, ka ci kaza kazanka, ice ba dai nawo ba. To sai nawa kenan? Sai ka ji mutum ya zo yana ya shaƙe kenan, to sai nawa kenan? A to ai kai ma ka san sai wanda yake nufi. To amma magana ce aka kora ta, amma shi bai kora ta izuwa can ba. In an tsaya iya nan ya ce ba dai ni ba, to ka ɗauka iya ba shi ɗin kake nufi ba, to magana ta tsaya na. To haka akwai maganganu ire-iren wannan waɗanda in an bi su za su kai zuwa ga kafirci, amma ba abu bayansu an bi sawunsu ba, iya inda aka tsaya kenan, to sai a ce babu komai. To
وعلى اختلافهم اختلف الفقهاء والمتكلمون في ذلك.
A bisa saɓaninsu ne malaman fiqh da malaman tauhidi suka yi saɓani a cikin wannan.
فمنهم من صوب التكفير الذي قال به الجمهور من السلف.
Daga cikin su waɗannan malamai fuqaha'u da mutakallimuna, a cikin su akwai wanda ya ce gaskiya ne, duk masu irin waɗannan mugwayen aƙidin kafirai ne, wanda jamhuru salaf suka tafi akan wannan.
ومنهم من أباه ولم ير إخراجهم من سواد المؤمنين.
Daga cikin su kuma akwai wanda ya ce gaskiya ba za a ce kafirai ba ne. So irin waɗannan dai da aka faffada, wanda kuma za a yi ta kawo maganganunsu kala-kala, mataki-mataki. To daga cikin su magabata akwai wanda ya ce a'a, kar wanda ya ce kafirai ne, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, malam baka da iko a kansa. Wannan kuma babban magana ce sahibu shari'ata akan ta yaban mu, domin hadisin Usama da suka hangi kafiri fa ya laɓe, idan musulmi ya zo i farɗe shi, idan musulmi ya taho i kwanto i kashe shi. To sai suka ankara da shi, su nemi kwantan ɓauna, su nemi kwanto, sai ga su gashi sun kama shi, Suna kama shi ya ga tsirarar wuka a hannunsu. Yace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ina wallahi ka faɗi wannan ne saboda tsoron wukan nan da za mu kashe ka da ita yanzu. To bari mu yanka ka, in muka kashe ka yanzu ka je gaban Allah ka yi kalmar shahadar a can. Tunda zai zahirin aikinka ya nuna ba Allah kake nufi ba yanzu. Eh, suka kashe shi. To shine bayan an dawo daga yaƙi aka gaya wa manzon Allah ainihin abin da ya faru. Shugaba ya ce ina Usamatu? Gani. Ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Wani dalili yasa ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ce ah, ai kashe mutane ke a kuya'i da musulmi ya to sai farɗe shi. A qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Shugaba bai kalli wannan uzurin ba. Yace ya ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Hankalin Usamatu ya tashi. Ce ya Rasulullah, ya iya ke kashe mutane. Wannan kalmar da i faɗa ba dan ba da gaske faɗe ta ba. Shugaba ya ce aka taltahu ba da an ƙala la ilaha illallah. Me yasa ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? To ai ba da gaskiya ya faɗa ba. Ce halla shaqaqta an kalbi. Ka tsaga zuciyarsa ka ga ba dan Allah ya faɗe ta ba. Wallahi musulmai muna cikin wani abu fa da kyau. Mu gane sha'anin annabi. Ke ka buɗe zuciyarsa kaga ba Allah yake nufi ba. Ya za ka yi da wannan la ilaha illallah wanda ya faɗa? To su waɗannan rijalin sai suka ce ba maganar kafirtawa. Ba maganar kafirtawa. Saboda me? Saboda wannan magana ta shugaba. Kalmar la ilaha illallah ba wasa bace malam. Al-manzalla ne faɗa ya ce mirtu an uqatilan nasa ta yashhadu an la ilaha illallah. Ce fa iza qaluha asamu minni dima'ahu. Suna faɗan la ilaha illallah to a taɓa jinin su tashin hankali ne, dukiyarsu tashin hankali ce, mutuncinsu tashin hankali ne. Ba kai ba wannan. Ta.
وهو قول أكثر الفقهاء والمتكلمين.
Wannan shine faɗin mafi yawan faƙihai da malaman tauhidi.
وقالوا هم فساق عصاة ضلال.
Aka ce kawai abin da za a ce su fasikai ne masu sabo batattu.
ونورثهم من المسلمين.
Za mu ba da gadon su ga musulmai.
ونحكم لهم بأحكامهم.
Za mu yi musu hukunci da hukunce-hukuncen musulmai.
ولهذا قال سحنون.
Don haka Suhununu ya ce,
لا إعادة على من صلى خلفهم.
Kai sallah a bayan khawariju, kai sallah a bayan murji'a, kai sallah a bayan duka waɗannan 'yan ƙungiyoyi, to ba a ce ka sake sallah ba. Sallar ka ta yi, ba wanda ya ce ka sake sallah. To yanzu a ce musulmi ya ce ni ba zan buwa na sallah ba, ni ba zan buwa na sallah ba. A ka bi su, kai sallah ka ba wanda ya ce ka sake sallah. Ta.
قال.
Suka ce,
وهو قول جميع أصحاب مالك.
Wannan shine faɗin gabaki ɗan sahabban Imamu Maliku.
المغيرة وابن كنانة
To wa'annan malaman kenan.
قال.
Ya ce,
لأنه مسلم.
Ai dan musulmi ne, musulmi ne.
وذنبه لم يخرجه من الإسلام.
Zanubin sa bai fitar da shi daga musulunci ba.
واضطرب آخرون في ذلك.
Wasu sai suka ce a gaskiya suna da kokonto a nan.
ووقفوا عن القول بالتكفير أو ضده.
Suka ce to mu dai ba mu da magana, ba za mu ce musulmai ba ne, ba za mu ce kafirai ba ne. A ce kafirai ne kar mu faɗa haka, mu ce musulmai ne kan mu faɗa haka, mu shiru mu yi tawakkufi.
واختلاف قولي مالك في ذلك وتوقفه عن إعادة الصلاة خلفهم.
Da kuma saɓanin zantuka guda biyu na Imamu Maliku a cikin nan, da kuma tawakkufin da i gabarin mai da sallah a bayansu.
Imamu an tambaye shi in an a sake sallah, sai ba a ji imamu ya ce a sake ba ko kar a sake.
منه.
Daga gare shi.
وإلى نحو من هذا ذهب القاضي أبو بكر إمام أهل التحقيق والحق.
To akan wannan ne imamu ahli tahqiqi wal haqi Abubakar al-Baqillani ya tafi akan cewa
وقال إنها من المقوسات.
yake cewa Yana cikin al-mu'usat, mas'aloli masu muguwar wahala. Ta ce wa'annan mutanen kafirai ne, kwai wahala. Eh, ce sai an tsaya an ba a sannu sannu. Eh, dan haka kalmar kafirci da ake ta ganin kamar sauƙi ne da ita, ba sauƙi ba ne da ita. Wanda ya ce da ɗan uwansa kafiri, manzo Allah ya ce to ɗaya ne ya ɗauke ta, ita ba za ta faɗa a ƙasa ba. Amma kai da ka faɗa ɗin kai ne kafirin, amma kuma shi ɗin wanda ka faɗa ɗin tabbas kafirin ne. Eh, kafirci bala'i ne malam. Kuma musulmi ya jefi ɗan uwansa musulmi da wannan kalma ba abu ne mai kyau ba.
إذ القوم لم يسروا باسم الكفر.
Domin su waɗannan mutane da ake magana 'yan waɗannan bid'o'i, ai ba su ce su kafirai ba ne. Kullum ma suna da masallatansu, suna sallah, suna komai. Su ba su ce kafirai ba ne su. Ba su ja tunga sun ce za su yaƙi ga baki ɗaya yanzu abin da suke kan nan nasa ba musulunci ba ne. A kullum ce suke su ne ma akan gasken musuluncin ma.
وإنما قالوا قولا يؤدي إليه.
Suna faɗan magana ce wacce take bayuwa in an bi ta sai ta bayi zuwa ga wannan kafirci.
واقترب قوله في المسألة.
Shine kamar abin da zai yi a ce ga sha'anin shugaba, mutum ya san darajar annabi, sai ya faɗi wani abu, wannan abin in ka faɗe shi ka san manzan Allah ya fi ƙarfin wannan, ba manzan Allah ba sahabinsa ma ya fi ƙarfin haka, ba sahabi ba tabi'i ma ya fi ƙarfin haka, ba tabi'i ba limamin unguwar kuma ba a gaya masa haka ba. To kuma a ce sayyidul wujud za a gaya wa haka, wanda duk ilimin sammai da ƙasai Allah ya tattare a tare da shi, arzikin sama da ƙasa Allah ya dunkule shi ya bashi komai. To sai a zo a ce to ai nan karatu ne, ga abu ya inganta akan annabi, ba abin da zai inganta in bai dace da shi ba. In ya dace da shi ya inganta, in bai dace da annabi ba billahi allazi bai inganta ba, bai inganta ba. To yanzu wannan maganar kana jin fa munafukai zuwa suke su faɗu wata magana wacce ita maganar tasu ce da za su dinga yin ta a bayan fage akan wata kalma da za ta ɗan yagi janibin annabi. Sai Allah ya ce da manzan Allah za ka ji suna rantsewa da Allah, wala ƙarƙalu kalimatul kufri, sun faɗi kalmar kafirci. Sai su ce wallahi su ba su faɗa ba. Allah ya ce ina sun faɗa, ‘yan wutar jahannama ne. Ce taɓa ka da duk wata magana sai dai a wani gurin zaka je ka faɗi wata magana daban, amma a janibin annabi ba wani ma maganar wai a kora magana zuwa ƙarshen ta. Mutum yana faɗar abin da bai dace ba da manzo Allah ya halaka, Allah ya tarwatsa masa zuciyarsa. Amma haka ba zai ji motsi ba, sai ran da ya mutu aka je gaban Allah sai ya ga ba shi da ƙwayar zarra na alkhairi. Sai ya aka yi haka? Ya ce saboda ka soki taskar hamdu inda na jibge godiyata, to na ga baka ga girman nan gurin ba, da haka ni ma yau ba ruwana da kai. Duk wanda isaba wa annabi sai ya halaka. Yawma izin yawaddu allazina kafaru. Allah ne fa ya ce wa asawar rasula. Mutane a ɗauko wannan magana a duba ta da kyau. Ranar da za mu tashe su a gurin in halarto da waɗanda suka saba wa manzan Allah. Kowa ya duba wannan kalma ya gani. Allah ya ce wallahi duk wanda ya saba maka sai yayi burin ina ma ban yi shi ba a ran nan. Yace sai sun dinga burin Yawaddu allazina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihim al-ardu. Ina ma a ce yau su turɓaye ƙasa ne su, ba a yi su ba ma gaba ɗaya. Ji Allah, saboda ya nuna wa mutane kun san shugaba wa asawar rasula, Allah ya ce ina nan Qur'ani. To shine nan gurin ba a cewa a ja wata magana wai ta je gefe a ce an gano ka faɗi wata magana. Ina in ka ga yawo shugaba magana, ai ta girmama shi, ai ta girmama shi. Eh, tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru. Aka tambayi manya-manyan masana daga salafu, yace me ma'anar wa tu'azziruhu? Yace tubaligu fi ta'zimihi, ku kai ƙarshen iya ƙarfin ku wajen girmama shi, dan ba za ku je ko ina ba a cikin inda yadda Allah ya girmama shi, ba za ku je ko ina ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To saboda haka aka faɗi magana wa'annan mutane. To
واضطرب قوله في المسألة على نحو اضطراب قول إمام مالك بن أنس.
To shi ma wato maganarsa sai ta dinga kai komo irin yadda maganar Imamu Maliku ta dinga kai komo a kansu.
حتى قال في بعض كلامهم.
Hatta har sai da ma ya faɗa a shashin zancensa.
إنهم على رأي من كفرهم بالتاويل لا تجوز مناكحتهم ولا أكل ذبائحهم.
Ya ce a ra'ayin
والصلاة على ميتهم.
A ra'ayin wanda ya kafirtar da su ta hanyar tawilin nasu, bai halatta a yi aure da su ba, ko a ciyan kansu, ko a yi salati, a yi sallah a bisa wanda ya mutu, kar a yi masa sallah.
ويختلف في موارثتهم.
Amma an yi saɓani a cikin gado da yake tsakaninsu.
على الخلاف في ميراث المرتد.
A bisa saɓani a cikin gadon wanda ya ridda.
وقال أيضا.
Ya faɗa kuma har ila yau.
نورث ميتهم ورثتهم من المسلمين.
Wanda ya mutu daga cikinsu sai a ɗauko magadansa daga musulmai a ba su dukiyarsa a ce ku je ku gaje shi.
ولا نورثهم من المسلمين.
Amma su irin waɗannan mutanen idan ƴan uwansu musulmai suka mutu, ba za a ɗauko dukiyar ƴan uwan nasu musulmai a ba su a ce su gaje su ba.
وأكثر ميله إلى ترك التكفير بالمعالي.
Amma mafi girman, mafi yawan karkata Imamu Maliku ta tabbata ne zuwa barin kafirtar da waɗannan mutane ta hanyar maganar da suka faɗa.
وكذلك اضطرب فيه قول شيخه أبي الحسن الأشعري.
Haka nan kuma zancen Abul Hasan al-Ash'ari shi ma ya raurawa a wannan mas'ala.
وأكثر قوله ترك التكفير.
Mafi yawan dai maganar Abul Hasan al-Ash'ari shine ainihin wato kar a ce kafirai ne su.
وأن الكفر خصلة واحدة.
Yace ai shi kafirci abu ɗaya ne kafirci mala.
وهو الجهل بوجود الباري تعالى.
Shine kore samuwar Allah, shine kafirci. Wanda ya ce ba Allah, ai kafiri ne wannan. Wanda ya ce ga wani abu shi za a dinga bautawa ba Allah ba, wannan kafiri ne. Amma mutum kullum sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, yanzu da gaggawa ka ce kafiri ne?
وقال مرة.
Wata magana kuma ya ce wani lokaci ya ce
من اعتقد أن الله جسم أو المسيح أو بعض من يلقاه في الطريق.
Wanda ya ƙudurce a zuciyarsa Allah jiki ne, to Allah ba jiki ba ne malam. Eh, Allah Allah ne. Kur. Suka ce Allah shikenan. Allah ya ce haka, Allah ya ce da manzo Allah, qulillah, ce ne Allah, summa zarhum fi khawdihim yal'abu. Sanin Allah wuya ne, sanin Allah ba zai sanu ba malam. Shehu Yusuf Nabahani, kana jin abin da ya faɗa cikin Ra'iyatul Kubra, yace dan ya nuna maka shi ba zai gani ba, Sai ya maka halittarsa kaɗai ma ta ishe ka aiki. Ya ce ga ka duk inda ka ganka jiha shida ce ta maka ƙawanya, shine gabas da yamma da kudu da arewa, wayannan huɗu kenan, sai sama sai ƙasa. Sai ce to fara da dama, arewa kenan ga misali, gwada ka ga za ka je ta? To ba ka je ta ba fa, hagu tana nan tana jiranka. To yi sama ka gani, za ka je ka dawo ka ce ka taɓo ƙarshen sama? Nan shehi wata ran ya gaya mana, ya ce lamarin ba zai ganu ba. Ya ce yanzu misali in kai sama, ba akwai sama ta ɗaya ba, akwai sama ta biyu, har akwai ta bakwai, akwai Sidratul Muntaha. To in an wuce Sidratul Muntaha, daga nan akwai gaba, daga Sidratul Muntaha akwai gaba, wannan gaban shi ma akwai gabansa, wannan ɗaya gaban ita ma akwai gabanta. Ba wani gu da zaka ce an je daga nan gurin ilimin halittar Allah ta sammai ta ƙare, babu, babu. To wannan dukkaninsu kuma cewa i wal ardu jami'an qabdatuhu yawmul qiyamati was samawati madwiyatun bi yaminihi. Yace da samman da ƙasan da faɗin da nisan da komai, Allah ya ce haka ne da su a ɗan yatsuna guda biyu. Wani hadisi ya ce a ɗaya hannun ba komai. Allahu akbar. To kaga yi Ubangiji malam, sai mutum ya ga da yawa daga ciki, sai mutum ya riƙe can a ƙuryar zuciyarsa ya kama wani abu, wannan abun shine Allah. Ana zancen Ubangiji kaza ne, kaza ne, kaza ne, na malam magana ta fi ƙarfin duk inda kake tsammani. Tunda kaji halarar da ta tashi magana sirrin zati, ina cewa kullu shay'in halikun la wajha, ce duk ba komai yau sai ni kawai, ji Allah. To Allah ba jiki ba ne malam, shi jiki da yake buƙatar gurin da zai zauna, in dai jiki ne to akwai gun da yake so a bashi ya taka. To shi Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi, haka Ibnu da illa ya faɗa. Yace domin duk sanda ka siffanta Allah da siffar ɗan adam, to shi kenan ya dawo ga baki ɗaya mabukaci, ya dawo mai rauni. In ka faɗa haka yana kan al'arshi, to a ƙa'idar hankalin ɗan adam cewa duk sanda abu ya hau kan abu, to shi wanda aka hau ɗin ya fi wanda ya hau ɗin ƙarfi. An kujera ba tafi ka ƙarfi ban ka zauna rugujewa za ta yi. Gado in ka fi shi ƙarfi rugujewa zai yi. Gida in ka shiga yarin jaye ka ne gaba ɗaya, sai ka shiga sai ka lime a ciki, a kasa gano na cikin. To shi ko ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, duk bayina na rinjaye su. To sai yaya kuma? Kaga sha'anin Allah akwai ban tsoro malam. Eh, kai dai ka ce Allah, magana kan Allah ba ta gano ba malam. Duk waɗannan abubuwan da ka gani halittar su yayi. Akwai inda da kaji ka za ta daki bango ka sai ka ga duhu. Tsufaye su ce kaga dai nan ƙasa ai akwai sanda ba a yi ta ba. Yanzu masana ba suna faɗar ƙasa shekarar ta miliyan 4,500 ba, miliyan 4,000 da miliyan 500. To shi kenan. To akwai sanda ba a yi ta ba. In aka ɗebo shekara miliyan 6,000, ashe ba ƙasan nan kenan, saboda ita a lokacin ba a yi ta ba. Sama ba a yi ta ba, to ai tsakiya ma ba a yi shi ba, shi ma ai bawa ne na Allah. Kuma ba a yi haske ba tun da ya ce waje Allah zulumatu wan nur, shi yayi duhu shi yayi haske. To akwai sanda bai yi su ba gaba ɗaya. Sai yaya kuma? Da ka sa zuciyarka a nan malam, baka san me ma kake gani ba, wallahi baka san ma me kake yi ba. Domin kana kama cewa a ce ba haske ba duhu sai me?
Ba wannan filin babu kunci kuma. Tunda fili kishiyarsa kunci ne ai. To da kuncin da filin duk ba a yi su ba. Sai Allah. To sha'anin Allah kenan. Cewa aina suwal quddus, aina suwa'uhu, dayil aina wa bunil ilma min zalikal ussi. Ka dinga cewa ina Allah yake? Ina ruwan Allah da aina? Yana cewa a hada bi kulli shay'in ilma. To Allah ba jiki ba ne. Ko da kake jin ana wasu maganganu, shi Ubangiji dan ya ba wa dan adam makamar da zai iya kamawa ne. Ai tun da ya riga ya yi mu, ya ce mu bauta masa, to daga nan kuma zai ba mu ƙofofin da za mu zinga kamawa, mu zama mun samu makama ta sha'anin Allah. Amma ba haka ba, ina zancen wani abu wanda za ka siffanta Allah da shi? Ayyukansa kaɗai sun isa su gigita ka, lamarinsa kaɗai ya isa ya ɗimotar da kai. To Allah ta'ala ba jiki ba ne. Ko kuma ya ƙudurce me?
أو المسيح.
Ko mutum ya ce Almasihu shine Allah, to wannan kaga ya kore samuwar Allah malam. Shi Allah lam yalid wa lam yulad, bai haifi kowa ba kuma wanda ya haife shi. Eh, sai kaji ma ya faɗa Qur'ani, a anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini? Ya nabiyallahi Isa, kai ne kace da mutane su ce kai Allah ne, da kai da mahaifiyarka Maryamu, kai kace su ce kai Allah ne? Sai ka ji Annabi Isa ya ce subhanaka, eh, ba zan faɗa abin da yake ba gaskiya ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. In na ce ni ne Allah, na gaya musu, kafi ni sani. Eh, ni ban faɗa ba. Ta'lamu ma fi nafsi, ka san abin da yake raina. Wala a'lamu ma fi nafsika. Annabin Allah ne fa zai faɗa ya ce la a'lamu ma fi nafsika. To a nan darajar manzon Allah take, wanda iliminsa da Allah, Shehu Tijjani haka ya ce, duk ƙasaitar waliyi da matsayinsa a cikin gane Allah, idan aka ɗauko ilimin annabawa na Allah aka ɗiga masa, yanzu zai narke ya zama ruwa. Duk ƙasaitar annabi, in aka ɗauko ilimin Allah na manzanni, rusulu kenan, irinsu Annabi Isa, irinsu Annabi Nuhu, aka ɗiga wa annabi, ya narke yanzu yanzu. Duk ƙasaitar mursali, in aka ɗauko ilimin Allah na ɗaya daga cikin ulul azami minar rusuli, Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Musa, su hudun nan aka ɗauko yadda suka san Allah aka ɗiga wa ɗaya daga cikin manzanni, sa narke yanzu yanzu. Su ko duk iliminsu da Allah, duk iliminsu da Allah, aka ɗauko ƙwayar zarra na ilimin kamilu zati, to billahi lazi ruwan ma ba za a gani ba. Ba za a gansu ba, saboda shi shugaba sai Allah. Duk lahaza ta rayuwarsa da Ubangiji ya sauke shi a duniya, Allah yana da wani muradi da wannan lahazar tasa. Kuma tun da ya sauka a duniya bai taɓa jin motsin kowa ba sai Allah. Shi kaɗai yake da wannan. A ce auliya'u ana ɗiga musu da annabawa da manzanni, ana suna samun wani hali mai ƙarfi daga fada Allah, a buɗe musu ɗigo ɗaya don kansu halaka, sai a rufe gurin, kada su abin ya tafi da su, sai kuma su dawo hayyacinsu. Sakan ɗaya, sakan biyu. In aka hauba wa wali na sakan ɗayan nan, sai shekara 40 bai fita daga magagin wannan abun ba.
To shi sayyidul wujudi gaba ɗaya abu da haka ya rayu. Ba a taɓa sakan ɗaya ba iliminsa na Allah na wannan sakan ɗin na gaba ya fi na baya. Zai ke ce da shi walal akhiratu khairul laka min al ula. Shugaba malam, shugaba da matsayi ke malam. Abinda zaka ji an biyau Annabi Musa da suna tafiya da mutanensa sun je Baitul Lail Haram. Tahowarsu fa saboda tsananin maye da suke akan sha'anin shugaba, ƙasar Madina jama'arsa suka ɗiba, suka ce wannan ƙasar ce da Sayyidul Wujud zai zo ya zauna. Madina kenan. A haka suka ziyarci annabin ba a haifi ma kakanninsa ba. Suke to mu rabu gida biyu, wasu su zauna. Wannan ƙasaitaccen ya fi ƙarfin mu zo inda yake, kuma wai duk mu ranka ya mu tafiyan mu. A'a, mu rabu wasu su zauna su ƙarar da rayuwarsu a nan. In an yi sa'a za su riske shi in ya zo, in jikokinsu ne za su riske shi, in ma ta taɓa kunnensu ne, mu dai ya zama muna daga cikin wanda za mu riske shi. Annabi Musa ya raba mutanensa biyu. Ana maganar saura shekara wajen 3000 da wani abu shugaba zai zo duniya a lokacin nan. Haka suka zauna, sai da lujudi ya zo ya tarar da su, Banu Quraiza da Banu Qainuqa'a da Banu Nazir. Tun Annabi Musa ne ajiye su, su jira su zai zo. Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yace billahi allazi sun fi kowa sanin annabi wayannan mutane, sun san shi malam. Ai shi shugaba Allah bai shi a rufa ba malam, wanda shine al-mashhadul a'zam, shine mahalarta mafi girma ta gane sirrin zati. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Duk yadda za ka samu sanin Allah, to sai dai a buɗe maka wata ƙofa ta sirrin annabi ka san shi. To yi Almasihu ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Eh, shi bawan Allah ne. Lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi. Ne shi bawan Allah ne. Eh, manzon Allah ma bawan Allah ne. Eh, bawan Allah ne. To kowa da irin manzilar da Allah ya bashi. To mutum ya kudurci Almasihu Allah ne, to ya kafirta.
أو بعض من يلقاه بالطرق.
Ko kuma shashin wanda yake gamuwa da su akan hanya, ya ce wannan Allah ne, wannan Allah ne, wannan Allah ne, ina ba san Allah ba.
فليس بعارف به.
Bai san ba, wannan ba arifi ba ne, ba masanin Allah ba ne.
وهو كافر.
Kuma kafiri ne, kuma kafiri ne. Ai Allah abin tsoro ne malam. Allah abin tsoro ne. Eh, shi da kaje yana cewa wa inna la musiuna, wannan ya isa ka san tajalliyatu na Allah abin tsoro. Yanzu ka duba yadda muke zaune a wazin da muke rayuwa a duniya malam, ya isa ka san abin tsoron Allah. Yanzu sai ka ga ce ni shekara ta 50 yanzu. To yanzu kana fitowa ba za a yi minti 2 ba, sai minti 1 ma ba za a yi ba, sai ka fara ganin wanda tun da aka yi ka shekara 50 ɗin nan baka taɓa ganin sa ba. Kuma a haka za ka mutu kullum. Kullum sabon abu na Allah kake gani, kullum sabon abu na Allah kake gani, kulli yaumin. Saboda ya nuna maka cewa kai dai a matsayinka na bawa ka dinga rankwafawa kullum, kuma ka san cewa ilimin Allah baka san komai ba. To ta wannan ƙofar sai ya kawo mu gaban shugabanmu. Yanzu kaga ko a nan unguwa kake, har sai ka mutu baka taba ganin wani ba. Wallahi sai ka mutu baka taba ganin wani ba. To ya Kano kuma gaba ɗaya? A kaga a Kano ba ma mutum ba, an kasa guraren da suke Kano, ai a kaso 100 ba za ka je guda 50 ba, komai kokarinka. Haka za ka ɗan yawata iya guraren da aka yi daka yawata. To annabinmu ne yake cewa, saboda shi ne wanda yake alfardul jami'u, Shine ice ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Saboda akwai muradin Allah anan. Idan aka ce Ubangiji bai sanar da shi asrarul kauni ba, to har yanzu yana nan kafaɗan mu ɗaya da shi. Amma sai manzo Allah da bakin sa ya ce da mu, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. To akwai abin da Allah yake nufi. Yace da na tada sallan nan raka'a biyu, kan ne sallama, duk wani ɗan adam da Allah ya halitta ya wuce, da wanda zai halitta nan gaba zai zo, da wanda ike rayuwa yanzu, na san kowa a cikinsu. Ba sani ba, ice na ga kowa ma da idona. Sai ya ce hattal jannatu wan naru. Ya ce duniya dama an gama da ita, har lahira, duniya da lahira gaba ɗaya ba a can aljanna da wuta suke ba. Yace to da wuta da aljanna na san komai da yake ciki. To me hikimar haka? Me ma'anar haka? Ma'anarsa saboda Allah yana so ya sa bayi gaba ɗaya a bayan annabi, sai ya zama tsakaninsa da shi babu shamaki, babu shamaki. Sanin hanyar da za a ce bayi da mu Allah yake cewa wai ba za ku kalli sama ba su ganar da ku Allah, ba za ku kalli dare ba su ganar da ku waye Allah, ba za ku kalli ƙarfin Allah cikin kaza da tasarifinsa na halitta ba. To shi annabi ya fi ƙarfin haka. Allah ya kwashe su duka, ya ce ba ruwanka da kallon komai, kai kawai yanzu ka kalle ni ka san ni kowaye. Kai ku kaga Allah? Ba ka ga Allah ba wallahi. Wannan sai annabi Muhammad. Shi ne da kun san abin, da kuna ganin abin da nake gani, manzo Allah ya ce ba za ku yi dariya ba a duniya. Aikin da za ku yi ta yi kuka ne ba iyaka, kurun za ku yi ta yin su. Da kun san abin da na sani, in an ce zo kai jima'i ba ka iya ba. Da kuna gane abin da na sani, yace da in kuka dinga faɗar Allah har sai zuciyarku ta tarwatse kun mutu. A shugaba akwai ƙarfi. Malam bai saka ji Allah yana ce da shi ziqu watin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Duk annabi ne wannan malam. Allah ne faɗa haka. Allah ya ce ni ƙarfi ne da ni a cikin aikina. Wallahi hakan nan ya ce manzon Allah ma ziqu watin, sarkin ƙarfi ne ma. Wannan ƙarfin nasa ba kaɗan ba ne. Yasa tunda kana da ƙarfi, inna sanulqi alayka qawlan, eh zan ɗora ma nauyi zaka ɗauka. Sai ya ɗauka mana. Ɗabi'arsa ta gagaru bayi, ta gagaru mutane, duk ta yalwaci kowa duniya. Ga kuma nauyin sammai da kasai a wuyansa mana. Allah ya bashi. Allah ka ba mu albarka annabi. To lokaci ya cika. Sai mu dakata a nan kuma. Min ƙara mana san shugaba, ƙara mana san annabi. Da haka shi sa shi yakan ce da ni wata rana, ce idan kai ninkaya a cikin la ilaha illallah, la ilaha illallah ta ratsa ka, aka buɗe maka hijabi, ka ga zuzzurfan sirrin Ubangiji, ka ƙara yin la ilaha illallah, sai a buɗe maka wani filin kuma, sai ka ƙara gano nisanka da gane sirrin Allah. Yace akwai ran da zaka je, to na gaji, tafiya ta yi yawa, wannan gurin ba zan iya zuwa ba. Ce Ubangiji na haƙura, ba za ka gano ba, na fitar da rai san ba zan san kowa ya kai ba. Shi ya ce to ana jimawa sai a aiko khadimai daga fada, sai a ce a naɗa ma rawani, antal arifu billahi, ka san Allah. To yadda za ka yi wancan a halar Allah, haka yake a halar annabi. Eh, wannan shugaba ba zai gano ba wallahi. Sai dai ka sallama masa, ka ga aikin annabi malam, ka ji halayensa. Cewa ba abu mai kyau a duniya irin in kana so ka fi ƙarfin wannan duniyar, to ka yi riga da wando da tufafi a jikinka da ɗabi'o'in annabi. Mai haƙuri ne, ka zama mai haƙuri kai ma.
Mai juriya ne, ka yi juriya. Mai kyauta ne, ka yi kyauta. Mai sada zumunci ne, ka sadar da zumunta. Ya ce abu iyaye, ka bi su. Ka kula da haƙƙin 'yan uwa, don kai haka ka gama. Allah mun gode maka. Allah ka ƙara mana son shugaba, ƙara annabi wasila da fadila. To alhamdulillah, mun gode Allah. To kafin a yi addu'a, za mu nemi Sharif ya gaisa da 'yan uwa kuma ya mana addu'a, sannan kuma a sarraha wa 'yan uwa baki ɗaya.